Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa idan bawa ya rashin lafiya shine yake warkar da shi. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa li kulli da'in dawa, ma'ana kowace cuta tana da magani. Bayan haka, ina marabtar 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Mikasan TV a cikin wannan shiri mai albarka na Madubin Lafiya. Idan wannan shine karanka na farko da ka shigo cikin wannan channel ɗin, idan ka saurari abubuwan da muka ambata, wanda za mu ambata a cikin wannan bidiyo da sauran videos da muka yi, wanda za ka buƙatu da ka saurare su domin gwalagwalan fa'idoji da za mu bayar a cikin wannan bidiyo. Wannan bidiyo za mu yi shi ne akan wato abubuwan da likitoci muke gargaɗin mutane su kiyaye wajen aikata su. Sa'annan kuma da wasiya wacce take gamammiya wacce za a kiyaye lafiya insha Allah. Wayannan gwalagwalan wasiyoyi da zan baku, ina mai ciro su ne daga littafi na Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jauzi wanda ya kira shi da Likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma ba wai ya shi maganganunsa ba ne da kansa, maganganu ne wanda ya ciro su daga cikin littafin Masawaihi wanda ya mai suna da Al-Mahadir. Wayannan wasiyoyi, gwalagwalan wasiyoyi, su ne kamar haka. Wasiya ta farko, duk wanda ya ci albasa na kwana 40, duk wanda ya ci albasa na kwana 40 sai ƙuraje suka fito masa a jikinsa, musamman a fuskarsa, to kar ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Wasiya ta biyu shine wanda suke fitar da jini ta hanyar yin ƙaho, idan suka je suka ci abinci wanda a cikinsa an cika gishiri ko an sa gishiri sosai, idan cututtukan fata kamar mele suka fito musu, to kar su zargi kowa, su zargi kansu. Wasiya ta uku shine masu cin kifi da kwai a lokaci ɗaya, a gwama kifi da kwai a lokaci ɗaya, idan wato ainihin ciwon shanyewar kwiɓi, abinda ake ce ma hemiplegia, idan ya same su, to kar su zargi kowa, su zargi kansu. Haka su ma wanda su ma ciwon shanyewar kwiɓin yake kama su sakamakon sun je sun yi wanka bayan sun ci abinci sun cika cikinsu kai tsaye, to su ma kar su zargi kowa, su zargi kansu. Sa'an nan wasiya ta biyar ita ce waɗanda suke cin madara da kifi, waɗanda suke haɗa madara da kifi a lokaci ɗaya su ci su, to su ma kar su zargi kowa, su zargi kansu idan suka kamu da cututtuka kaman wato ainihin ciwo wanda yake ciwon kuturta, ko kuma ciwo wanda yake ciwo na gout, wato ciwo wanda yake kama gabbai, musamman ƙafa. A wasiya ta shida shine haka masu haɗa madara da wine, wato masu shan wine su haɗa madara, to su ma idan suka kamu da wayancan cututtuka na baya, wato kamar gout ɗin musamman, to kar su zargi kowa, su zargi kansu. A wasiya ta gaba shine duk wanda ya yi mafarki ya sadu da matarsa, ka yi mafarkin ka sadu da matarka ko wata mace a cikin mafarki, to da zaran ka farka daga mafarkin sai ka je ka taki matarka. Idan ka taki matarka ba tare da ka yi wanka ba, to idan aka haifa maka yaro wanda yake mahaukaci, ko yaro wanda yake da rauni a kwakwalwarsa, ko yaro wanda aka haife shi da wani deficiency, to kar ka zargi kowa, ka zargi kanka, domin kai ne ka yi mafarki ba tare da ka yi wanka ba kana zuwa ka afkawa matarka. A wasiya ta gaba ita ce duk wanda yake cika cikinsa da kayan sanyi ko dafaffen kwai sai ya kamu da asma, to kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Ka cika cikinka da kayan sanyi, Coke ne zaka sha sai ka cika cikinka ɗam, ruwan sanyi ne zaka sha sai ka cika cikinka ɗam, kayan sanyi, yogurt, sai ka cika cikinka ɗam. So idan ciwon asma ya same ka, kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Haka shi ma dafaffen kwai. Kwai ne zaka ci, kwai yana da fa'idoji da yawa, amma sai ka zo kana mai abin da ake ce ma cin kaca, cin bulalan latti. So kar ka zargi kowa, ka zargi kanka idan ka. Wasiya na tara shine ainihin waɗanda suke yin jima'i. Mutum yana yin jima'i ba zai bari ya yi inzali ba. Da zaran ya ji kamar zai yi inzali, sai ya cire azzakarinsa daga cikin matarsa.
Ya ƙi yin inzali. To idan cututtuka wanda suka shafi bladder da sauran mafitsara gaba ɗaya, kamar kidney stone ya same shi, to kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Wato hanyoyin samun ciwon ƙoda suna da yawa. Mutane a rasa me yake kawo musu ciwon ƙoda, ba wai iya cima ba ne kawai. Jima'i wannan yana da matuƙar rawa da yake takawa gaskiya. Mutum ya to me amfanin jima'in ma? Kana jima'i ba za ka bari ka kawo ba sai ka cire, to zai haifar maka da cututtuka. Kuma kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. Masu kallon madubi, wato wasiya ta 10, masu kallon madubi da daddare, idan ciwo wanda yake na lakwa, wato ciwo wanda yake kaga fuskar mutum ɗaya yayi sama yayi ƙasa haka, ɗaya gaba yayi ɗaya ɓangare ɗaya ya fi ɗaya, ko kuma ya kasance baki kaga ya karkutu, to kar su zargi kowa. Wa'innan su ne ainihin wasiyoyi da kuma abubuwan da ya kamata a kiyaye su, kamar yadda Malam Al-Imam Ibn Al-Qayyim ya ciro shi a cikin littafin Masawaihi mai suna Al-Mahadir. Wayannan abubuwa kuma, based on our experience, mun yi observing wasu daga cikinsu, kuma su mutane da kansu wa'inda suke gwamutsan nan kai, labari ya zo mana ma a abin da ya shafi a haɗa kifi da ƙwai har mutuwa anai, duk da ba mu tabbatar da ingancinsa ba. Amma dai abin da ya fi, ba mu tabbatar da ingancin labarin ba, abin da ya fi shine dai a kiyaye, domin magabata sun tabbatar suna da illoli kamar yadda muka ambata muku yanzu, kuma muka ba ku madogara wacce muka ciro wannan magana. Kar a manta a danna subscribing, a liking, a sharing, a comment. Ga duk mai buƙatar shawara akan wani ciwo wanda ya shafe shi, ko kuma yake buƙatar magani wanda muka haɗa, zai iya kiran mu ta namba wacce yake gaban shi.